Hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1447, wanda kuma ya zo daidai da 12 ga watan 12 miladiya ta 2025. A wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Surat Ali Imran, wannan shine darasinmu na 102 da za mu tashi akan aya ta 150 insha Allah. Kafin mu shiga karatu, akwai yayar Malam Abubakar Magaji, wanda yana ɗaya daga cikin mazowa wannan makaranta. Allah ya mata rasuwa, an yi jana'izar ta jiya Alhamis. Allah ya ji kanta da gafara, Allah ya rahamshe ta. Akwai kuma mahaifiyar Gwani Muntaka Abdulrahman, ita ma Allah ya mata rasuwa jiya Alhamis. Sa su a addu'a, Allah subhanahu wataala ya gafarta musu, Allah ya musu rahama, Allah ya sa sun huta. Ubangiji subhanahu wataala ya haskaka musu makwancinsu. Allah ya yalwata musu kaburburansu. Allah ya karɓi kyawawan ayyukansu, ya yafe musu kurakuransu. Allah ya sa aljanna ce makomarsu. A sannan akwai ɗan uwa Alhaji Kabiru Barkun, yana da ɗaya daga cikin masu taimakawa harkar da'awa. Na san da yawa daga cikin 'yan uwa a nan sananne ne. An yi masa aiki, yana ƙasar Egypt a halin yanzu, a Cairo an masa aiki. Yana ɗaya daga cikin mutane waɗanda suke son aikin alkhairi ko da yaushe. Mutum ne wanda yana wasu ayyuka da ba kowa ne sani ba, sai wanda abin ya shafa. Akwai wasu daga dama daga cikin littattafan tafsiri wanda nake amfani da su, duk shi ya so musu. Duk sanda zai je umara, sai ya je can sai ce da ni, "Malam, ina nan Madina, ka rubuto littattafan da kake so in kawo maka." To ko littafi nawa na rubuta masa, haka zai sayo da kuɗinsa kuma ya ɗauko ya kawo. Yana cikin wannan jinyar, gashi Cairo zai wuce, amma wallahi sai da ya ce in turo masa sunan littafai. Yanzu haka suna can tare da shi inda aka yi masa aiki. Aikin da na yi na tafsirin Audahul Bayan, fayyataccen bayani, da yawa daga cikin littafan da na yi amfani da su a lokacin wanda ya so ne. To kaga babu shakka ya samu mana irinsu. Akwai ɗaya daga cikin mazowa wannan majalisi mai ƙoƙari ƙwarai da gaske, Alhaji Abba mai kayan lantarki. Da wahala dai a ce an yi karatu a nan, kamar yadda nake samun labari bai zo ba, amma yanzu yana cikin matsanancin rashin lafiya, yana buƙatar addu'ar ku, Allah subhanahu wataala ya bashi lafiya. Duk ƴan uwanmu da ba su da lafiya a asibiti, yawaita mana irin su masu
Komawa yake kan theater ɗin baya yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم. إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على
Da ku baya akan digadigan fatan qalibu khasirin, sai ku juya baya kuna hasararru. Allah subhanahu wata'ala yana umarni kamar da ya ayoyin baya, wa ati'u Allah wa ati'u rasula, abi Allah abu manzansa, domin wannan ita ce hanyar samun lada kuma ita ce hanyar samun nasara. Na san a samu nasara, a samu lada daga Allah subhanahu wata'ala, to ayi wa Allah da manzansa biyayya. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana yana son masu kyautatawa, wanda da wannan ayar ya tike mana ayoyin da suka gabata. Allahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. To a nan sai Allah subhanahu wata'ala ya shiga gargaɗin mu akan cewa kada mu yi biyayya ga waɗanda suka kafirta akan abin da suke neman mu da shi, wanda zai saba wa al'adar mu, ya saba wa addinin mu, da zai jefa mu cikin hanyar halaka. Musamman Allah subhanahu wata'ala yana magana da musulmai bayan abin da ya faru a yaƙin Uhud, abubuwan da suka biyo bayan yaƙin Uhud na wato nasara da kafirai suka samu, yar takaitacciyar nasara da suka samu akan musulmi, wanda har aka fara yayata cewa an kashe ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama a filin daga, aka kashe musulmi wato 70 a wannan lokacin. Har ta kai wasu sun fara yan kiraye-kiraye, musamman munafukai sun fara kiraye-kiraye, wasu su ce ya kamata a nemi Abdullahi bin Ubay bin Salul, shugaban munafukai, a neme shi a sa shi gaba ya je ya roƙi Abu Sufyan ya sulhu, wai saboda ai abin ya fi ƙarfin mu. Wasu kuma, wasu munafukan su kuma su suke cewa to ai da wannan annabin naku gaskiya ne, da ba za a kashe shi ba. Kashe shi ya nuna mana kenan ba annabin gaskiya ba ne, da Allah sai kare annabinsa. Saboda kada wannan ya yi tasiri a cikin zukatan wasu masu raunin imani, sai Allah subhanahu wata'ala ya saukar da waɗannan ayoyi domin ya gargaɗe su. Ko kusa kada su sa a zuciyarsu cewa za su yi sulhu da waɗannan kafiran wanda suka zo har gare su suka yaƙe su. Kada wannan ‘yar nasara da kuke ganin sun samu ta sa ku ku yi rauni har ku miƙa wuya ga masu cewa a nemi shugaban munafukai ya je ya zauna da Abu Sufyan a tattauna domin a samu sulhu. Domin in kuka yi haka, a hankali a hankali za su riƙa jan ku. Idan kuka yi sulhu, saboda haka daga lokacin sai ku daina tsanar abin da suke yi na shirka, sai ku ji cewa kamar ba wani abu suke yi ba, tunda kun zama tare kuke yanzu, babu wani abu na rashin fahimta tsakaninku, an yi sulhu. Don haka sai ku daina tsanar abin da suke yi na shirka. Yau da gobe, tunda suna shirkar ba ma wanda zai tanka musu, ba wanda zai musu wa'azi ko ya hana su, sai a waye gari ma wasu daga ciki kuma su koma su ma ana yin shirkar da su. To kaga a hankali a hankali daga nan sai su mayar da ku addinin su. Saboda haka ba wai lalle ne da zarar kun yi biyayya ne za ku shiga za ku shiga addinin nasu ba. A'a, wani abu ne wanda za a riƙa yin sa a hankali a hankali. In ana jawo ka jiki, ana cewa ka zo a zauna, ka zama ɗan uwa. Saboda haka har Musu biyayya za su taimaka muku, za ku samu wani abu mai amfani a wajensu, za su kare ku daga wani abin ƙi. Ku sani ba haka ba ne. Shi ne wannan bal ɗin take nuna wannan tunanin da zai zo muku a zuciya duk ba haka ba ne. Ku zaci cewa muwalati da su, cewa ba su kai bori ya hau, zai sa ku samu kariya daga wajensu, ko ku samu taimako daga wajensu, ko su taimaka muku wani abin da yake addabar ku wai ya kawo saboda taimakonsu. To ku sani Allah ce ba haka ba, bal ba haka magana take ba. Allahu maulakum, ai Allah shine majibinci ku da kuke da Allah yau su ne za su taimake ku, kuna tare da Allah. Saboda kan ku ji tsoron su, kan ku ce za ku je ku nemi nasara ko taimako daga wajensu. Ku sani cewa kuna da abin da za ku jibinta kuma shi zai jibinci lamarin, shi ne Allah. Shi ne wanda zai ba ku kariya daga abin ƙi, shi ne wanda zai amfana da ku a rayuwarku, shi ne wanda zai samar muku da abin da za ku amfana da shi kuma ya kare ku daga abin da zai cutar da ku. Domin shi ne khairun nasirin, fiyayyen mai taimako. Allah shi ne fiyayyen masu taimako. Duk wani mai taimako to a bayan Allah subhanahu wataala yake. Taimakonsa ba za a ɗauke shi a komai ba idan ana magana taimakon Allah subhanahu wataala. Allah shi ne al'aqwa, shi ne al'azam, shi ne al'aqdar, shi ne mafi ƙarfi, shi ne mafi girma, kuma shi ne mafi iko cikin dukkan wasu masu taimako. Ba wanda ya kai taimakonsa, ba wanda taimakonsa ya kai na Allah. Kai shi ne ma wanda idan ya yi watsi da kai bai taimaka maka ba, duniya ba wanda ya taimaka maka. Allah ya ce in yansurkum Allahu fala ghaliba lakum wa in yakhzulkum man dhal ladhi yansurukum min ba'di. Allah ce in Allah ya taimake ku, to babu wanda zai iya rinjaye a kanku. In Allah ya taimaka muku, to babu mai iya rinjaye a kanku. Wa in yakhzulkum, kuma Allah ya watsi da ku, man dhal ladhi yansurukum min ba'di, to bayan sa wane ne zai iya taimaka muku? Babu wanda zai iya taimaka muku. Haka kuna da Allah subhanahu wataala, shine majibincin ku. Haka ku yi riko da shi, ko ma ku nemi taimako wajensa, ku nemi mafaka a wajensa. Wa'tasimu billahi huwa maulakum fa ni'mal maula wa ni'mal nasir. Allah ce ku yi riko da Allah, ku riƙe Allah, shine maulakum, shine majibincin lamarin ku. Fa ni'mal maula, ma dalla da wannan majibinci shine Allah. Ni'mal nasir, ma dalla da wannan mai kawo taimako wanda shine Allah. Saboda haka Allah subhanahu wataala yana ƙara musu tarbiyya ta zuciya cewa kada su samu karaya ko wasu maganganu su ruɗe su har su zaci cewa akwai wani wanda zai taimaka musu ba Allah ba.
Abin yaro ba sai can yake ba. Ko ba gani ba.
Waɗannan kafiran idan kuka ce su ne za ku je ku nemi taimakonsu, to a hankali a hankali sai sun mai da ku ruwa, sai sun mai da ku wuta, sai sun raba ku da addini.
Kowa yana buƙatar ki ɗaga tripod.
Ba za su yi muku taimako haka kawai ba, ba tare da kun biya farashinsa na addini ba. Wilayar Ubangiji subhanahu wata'ala ala khalqihi naw'ani, nau'i biyu jibintar Allah da yake wa bayansa. Jibinta iri biyu ce Allah subhanahu wata'ala yake wa bayansa. Akwai alwilayatul amma, jibinta ta gaba ɗaya, wanda shine Allah subhanahu wata'ala majibincin al'amuran duk halittarsa, shine yake tafiyar da tsare-tsaren rayuwarsu gaba ɗaya, komai nasa yana hannunsa. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi wa yursilu alaihim hafaza hatta idza jaa ahadakum al-maut tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun thumma ruddu ila Allahi mawlahum al-haq ala lahu al-hukmu wa huwa asra'ul hasibin, wa huwa asra'ul hasibin. Allah subhanahu wata'ala yake cewa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, shine wanda yake da rinjaye akan bayansa, shine wanda babu wani wanda zai iya da shi, babu wanda zai iya kai shi ƙasa, shine sama da kowa, shine ƙarfin sa yafi na kowa, kuma shine majibincin na gaskiya, shine majibincin ku na gaskiya. Har sai lokacin da mutuwa ta zo wa ɗayan tawaffat rusuluna wa hum la yufarritun. Manzannin su ne mala'iku waɗanda suke zuwa ɗaukar rai, za su ɗauki ran mutum yayin da mutuwa ta zo masa ba tare da sun yi sakaci ba. Sun maruddu ila Allah Amanu, shine majibincin waɗanda suka yi imani, kafirai kuma ba su da majibinci. To wannan wilaya ce khassa wanda Allah yake yi wa mu'minai su kadai. Shine kamar yadda ya zo a cikin hadisi, man adali waliyan faqad azantuhu bil harb, wanda duk yayi gaba da masoyina, waliyina, to ina masa shelar yaƙi tsakanina da shi. Sauraka al-maula shine alladhi yatawalla ghayrahu bi jalbi an-nafi ilayhi wa daf'i ad-darri anhu. Al-maula shine wanda yake jibintar wani, ya jawo masa amfani, ya kuma kare shi daga sharri. An-nasir kuma shine alladhi yadfa'u ad-darar an ghayrihi. To Ubangiji subhanahu wata'ala shine mafifici wajen jibintar muminai, kuma shine mafifici mai taimaka musu. Sannan Allah ya ce sanulqi fi qulubil ladina kafaru ar-ru'ba bima ashraku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa ma'wahum an-nar wa bi'sa mathwa adh-dhalimin. Allah ce sanulqi fi qulubil ladina kafaru ar-ru'ba, da sannu za mu jefa tsoro a cikin zukatan waɗanda suka kafirta, bima ashraku billahi ma lam yunzil bihi sultana, saboda abin da suka yi na shirka da Allah wanda Allah bai saukar da wata hujja a kansa ba. Wa ma'wahumun nar, kuma matattararsu ita ce wuta. Wa bi'sa maswa zalimi, tir da matattarar azzalimai ko kuma makomarsu. Yayin da Allah subhanahu wata'ala ya bayyana cewa shine majibincin waɗanda suka yi imani muminai, kuma shine mafificin mai ba su nasara, kuma wanda Allah subhanahu wata'ala ya so taimaka masa, to hayya lahu asbaban nasr, da hanyoyin samun nasara din sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya samar masa da su. Wa azala anhu asbabal khuzlan, duk wata hanyar da za ta sa ya samu wato karaya ko taɓewa, sai Allah ya kawar masa da su. To Ubangiji subhanahu wata'ala sai ke ba da misali na irin taimakon da yawa muminai. Ku da ake gaya ma wannan magana, Allah yake saukar muku da waɗannan ayoyin, ai ku kanku kun ga irin taimakon da ya muku. Shine wannan da Allah yake ba da labari, ya ce sanulqi fi qulubil ladina kafaru ar-ru'ba, za mu jefa tsoro a cikin zukatan waɗanda suka kafirta. Wannan bushara ce Ubangiji subhanahu wataala yake wa bayan sa muminai da cewa ga wani al'amari wanda dole zai faru, shine tsoro da Allah zai cika zukatan waɗanda suka kafirta da shi. Tsoro kuma ba ƙanƙani ba, tsoro mai tsanani. Sai za mu yi wannan. A nan za mu ga Ubangiji subhanahu wata'ala ya amfani da sigar jam'i, sanulqi, za mu jefa tsoro. Bai ce zan jefa tsoro ba, ce za mu jefa tsoro, liddilalati ala ta'zim, ya nuna maka girman sha'anin Ubangiji. Allah subhanahu wata'ala a wani lokaci yana magana da kansa da sigar jam'i, ya nuna maka cewa a shi ya kai matuƙa wajen girma. Saboda haka wannan jam'i da yake amfani da shi ba yana nuna suna da yawa ba, shi kaɗai ne. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Lalle mu muka saukar da wa'azi, kuma lalle mu ne za mu. Allah yana magana da kansa, yana magana a kankin kansa, amma yana jam'i. Shi ne suke ce mata nunul mu'azzimu nafsahu, wanda yake girmama kansa. Ko a tsarin Bahaushe ko ce muna kaza muna kaza, yana nufin kuma shi kadai. Wani lokaci kuma sai ya yi amfani da sigar mufradi dan ya nuna kadai takarsa. Rubuci sa'ulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba, zan jefa tsoro. Bai ce za mu jefa ba, sai ce zan jefa tsoro, kamar da ke cikin suratul Anfal. Sai amfani da sigar mutum ɗaya. Idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an. Yace fa inna ba, sai ce fa inni. Wannan dai ya nuna maka wahdaniyarsa, cewa shi kadai ne, ba shi da abokin tarayya. Abu mamaki, akwai wani Kirista Balarabe suna debate da Ahmad Deedat. Yana daga cikin hujjojinsa na cewa Allah uku ne, wai wani guri Allah yana cewa nahanu nahanu, saboda haka wani ya nuna su uku ne.
To kaga shi da yake ga masa ya ce to kai wannan saboda baka san larabci ba, ga ka ba larabe amma baka san larabcin ba. Ka'idar larabci mutum ɗaya kan yi magana da sigar jam'i. Za ga sarakuna suna magana suna abin nan, ba kuma sarakunan mu kawai ba, haka na larabawa masu ke. Sai ya ce nahnu al-malik kaza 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 kaza. To Allah ya ce sanulqi fi qulubil ladina kafaru ar-ru'ba. Ar-ru'b shine al-khawf alladhi yamla'u as-sadr, tsoro da yake cika ƙirji ya cika zuciya. Ashaddu al-khawf, tsoron da yafi kowane tsoro ban tsoro shine ake cewa ar-ru'b. Dan kalma ar-ru'b daga tana ta zo daga da ma'anar cikawa ne, na cewa sailun abin sailun ra'id, wato ruwa da ya kwararo wanda yake cika rafi ko cika kwazazzabo. Sailun ladhi yamla'u alwadi ce sailun ra'id, ko ra'abtu alhawda idza mala'tahu. Dan ka cika wani abin nan tafkin ka sai ka ce ra'abtuhu. Saboda kalmar ru'ub tana nufin cikawa. To idan tsoro yayi tsoro, Laraba suna kiran shi ar-ru'ub, wato tsoron da yake cika zuciya. Anan Allah yana cewa sanulqi fi qulubil ladina kafaru ar-ru'ba, za mu cika zukatan waɗanda suka kafirta da tsoro, za mu cika su da tsoro da fargaba. Ibn Jarir ya fitar da ruwaya da sanadi mai kyau daga Suddi, Ismailu Suddi, yake cewa lokacin da Abu Sufyan da mutanensa bayan ƙura ta lafa an gama yaƙin Uhudu sun kama hanya za su tafi Makka. To suna hanya kawai sai Abu Sufyan sai ya fara nadama, ya ake suka baro musulmi ba su ci gaba da yaƙi ba, sun ƙarar da su, musamman ma su kashe ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Shedan sai yake gaya masa haka, kun kashe da yawa, kun kashe wajen mutum 70, ya za ku juya ku dawo, ba za a ci gaba da yaƙin nan ba sai kun ga kun kashe manzo sallallahu alaihi wasallama. Sai yake cewa ku koma, mu koma, mu koma, mu je mu ga gaba ɗaya mun musu wato kisan ƙare dangi, mun ƙarar da su. To sai Allah subhanahu wata'ala ya jefa tsoro a zuciyarsu, saboda haka sai suka kasa dawowa. Allah ya cika zuciyarsu da tsoro, ba haka sai suka juya suka koma. To sun haɗu da wani balarabe, wani baƙauye, sai suka sa masa wato jinga akan cewa idan ya je ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba shi labarin cewa suna nan sun yi gangami za su zo su yaƙe shi. To shine sai Allah subhanahu wataala ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama labarinsu, cewa ga abin da suke shiryawa, ga abin da suke faɗa. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya juyo, maimakon ya tafi Madina sai ya juyo har sai da ya zo wani guri da ake kira Hamra'ul Asad. Hamra'ul Asad wuri ne tsakaninsa da garin Madina wato bai fi kilo 20 ba, musamman wanda ya kama hanyar Makka ta hanyar Badar. To yana kudancin Madina. A nan wannan wurin yake Hamra'ul Asad, dutse ne. To da sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo daidai wannan gurin, sai Allah subhanahu wata'ala can kuma ya jefa tsoro a cikin zuciyar Abu Sufyan da mutanensa. Saboda haka sai suka juya, sai Allah ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya faru. To wannan shine Allah yake faɗa, sanulqi fi qulubil ladina kafaru ar-ru'ba, za mu jefa tsoro a cikin zukatan waɗanda suka kafirta. Domin mayaƙa duk sanda suka ji tsoro to alamar karayarsu ya zo kenan. In dai har suka ji tsoro, tsoro ya cika musu zuciya, to duk yawansu, duk ƙarfinsu, to an gama da su. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala a wurare daban-daban yake faɗar irin wannan nasara da ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar inda yake cewa wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba fariqan taqtuluna wa ta'siruna fariqa, Suratul Ahzab. Sai ce Allah jefa tsoro a cikin zukatansu, kuna kashe wasu kuna kama wasu. Wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'b Yukhribuna buyutahum bi aydihim wa aydil mu'minin. Allah subhanahu wata'ala ya jefa tsoro mai tsanani a cikin zukatansu, suka zo suna rusa gidaddajinsu, wato Banu Nadir kenan, suna rushe gidaddajinsu da hannunsu da hannun muminai. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, hadisin Jabir dan Abdullah, Nabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Utitu khamsan lam yu'tahunna ahadun min al-anbiya." An bani abubuwa biyar da ba wani annabin da Allah ya taɓa bashi irinsu. Daga ciki ya ce: "Nusirtu birru'bi masirata shahr." An taimake ni, an bani nasara ta hanyar jefa tsoro a zuciyar abokin gabana, tsakanina da shi tafiyar wata ɗaya. Wato kafin mu haɗu da wata ta tafiyar wata ɗaya, shi Allah ya jefa masa tsoro, ya juya ya koma da baya. To babu wani annabin da Allah subhanahu wataala ya masa irin wannan sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce: "Sanulqi fi qulubil ladina kafaru ar-ru'ba bima ashraku billahi ma lam yunzil bihi sultana." Za mu jefa da sannu, za mu jefa, za mu cika zukatansu da tsoro, za mu cika zukatan waɗanda suka kafarta da tsoro saboda abin da suka yi na shirka da Allah, abin da Allah bai saukar da wata hujja a kansa ba. Wato anan Ubangiji yana faɗar sababin da zai sa Ubangiji ya cika musu zuciya da tsoro shine shirka. Shirkar da ta yi suka kasance a cikinta, suka yi dumu-dumu a cikinta, wanda ita ce sanadiyar da zai sa Ubangiji subhanahu wata'ala ya jefa musu tsoro a cikin zuciyarsu. Shirkar nan wani abu ne da babu wata hujja da ta ce a haɗa Allah da wani a kowane al'amari nasa. Duk wani al'amari na Ubangiji subhanahu wata'ala ana kaɗaita shi da shi. Ce malam yunazzil bihi sultana, abinda Allah bai saukar da wata hujja a kansa ba. Ba ana nufin akwai wata shirkar da Allah ya saukar da hujja a kanta ba ne, a'a, anan ana bayanin waƙi ne, walaysa lil ihtiras, ba qaidi bane lil ihtiras dan a nuna maka akwai shirkar da take da hujja da shirkar da bata da hujja. Duk shirka bata da hujja. To nan dan a nuna maka cewa haka waƙi'in al'amarin yake, babu wata shirka da take da hujja, babu wani wanda zai sanya wa Allah shariki, abokin tarayya, kuma ya zama yana da wani abu da zai bayar na hujja ta hankali ko hujja ta nassi, babu wannan. Wannan Allah yana gaya mana cewa a dalilin wannan shirkar da take tare da su, Allah ya cika zuciyarsu da tsoro. Wannan yana nuna maka wani ɓangare na munin shirka. Shirka tana da muni ƙwarai da gaske, kuma duk mutumin da yake tattare da shirka a tare da shi, to ba zai taɓa samun nutsuwar zuciya ba. Zuciyarsa za ta zama cikin fargaba saboda wasu abubuwa da ya riƙe ba Allah ba, yake zaton taimako daga wajensu, ko kuma yake ba su irin matsayin da yake ba wa Allah. To sai Allah subhanahu wataala ya jarrabe shi da fargaba da tsoron waɗannan abubuwa, ba zai taɓa samun nutsuwar da mai tauhidi zai same ta ba. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Ce waɗanda suka yi imani ba su gaure imaninsu da shirka ba, wanda ita ce mafi girman zalunci. Allah ce to waɗannan suna da amnu, suna da kwanciyar hankali, sannan kuma waɗannan su ne shiryayyu. Saboda haka babu mutumin da yake samun nutsuwa a zuciyarsa da kwanciyar hankali irin mutumin da yake da tauhidi a ransa. Ya yarda cewa Allah subhanahu wata'ala shine mai bayarwa, shine mai hanawa, shine mai saukar da cuta, shine mai yaye ta. Duk wani abin da ka samu daga gare shi ne, duk abin da ka rasa bai ga damar baka ba. In ya hana ka babu mai baka, in ya baka ba wanda ya sai ya hana ka. Yayin da kake da irin wannan tauhidi a cikin zuciyarka, kake da tauhidin lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya kaddara mana. Mutumin da yake da irin wannan tauhidin, to babu abin da zai girgiza masa zuciya. Duk wata barazana ba za ta tashi hankalinsa ba. Duk wani kaidin masu kaidi da makircin masu makirci da kullace-kullacensu da sharrance-sharrancensu ba su ɗaga masa hankali ba. Saɓanin wanda ba shi da tauhidi, wanda yake ganin cewa akwai wasu ba Allah ba waɗanda za su iya ba shi ko su hana shi. Saboda haka in suna fushi da shi hankalinsa ya tashi. Suwane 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 su ne za su yi masa hanya ya samu kaza, yanzu ba sa yi shi. Ko suwane suwane Su ne waɗanda suka tsaya masa, yanzu sun janye tsayawar da suka yi masa. Saboda haka duk harkokinsa ya ta'allaka su da wasu mutane ba Allah ba. Wannan shine yake cikin fargaba har ko da yaushe, yana tsoron kar su janye abin da suke bashi ko kuma kar su janye tallafin da suke masa. To wannan ba zai taɓa samun aman ba. Shi yasa in kana son ka samu kwanciyar hankali, ka rataye zuciyarka da Ubangiji subhanahu wataala, to zaka samu nutsuwa, zaka samu kwanciyar hankali. Babu abin da zai tayar maka da hankali sai abin da zai zanto ya shiga shamaki tsakaninka da Ubangijinka. Wannan shi zai tayar maka da hankali, abin da zai raba ka da Allah, ya raba ka da ma'aiki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya raba ka da sunnarsa. To wannan shi zai tayar maka da hankali. Allah ce to saboda shirkan nan da suke yi, zan cika zukatansu da tsoro. Sannan wa ma'wahumun naru, makomarsu wuta ce. Wato zan tattara su a ƙarshen lamari, ya zanto ƙarshen lamarinsu ya zanto wuta ce. A nan da Allah ce annar wa ma'wahumun nar, aka yi tarifin annar da ya nuna maka cewa wuta ce sananniya da Allah ya riga ya halicce ta. Ba wani abu ne da Allah zai halitta nan gaba kamar yadda wasu ke faɗa. A'a, wuta tana nan, Ubangiji ya halicce ta kamar yadda ya halicci aljanna tana nan. Allah ce wa bi'sa mathwa zalimin, tir da wannan makoma ta azzalimai. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ci gaba da tuna musu abin da ya faru a yaƙin Uhud. Allah ya ce wa laqad sadaqakumullahu wa'dahu.
ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون، منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة، ثم صرفكم عنهم ليبتليكم، ولقد عفا عنكم، والله ذو فضل على المؤمنين.
Allah ya ce wala qad sadaqakumullahu wa'dahu iz tahussunahum bi iznihi. Kuma lalle haƙiƙa tabbas Allah ya cika muku alkawarinsa. Iz tahussunahum bi iznihi, yayin da kuke karkashe su da yawa da izininsa. Hatta idza fashiltum, har sai da kuka yi rauni, wa tanaza'tum fil amri, kuka yi jayayya cikin umarnin manzo sallallahu alaihi wasallama, wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbuna, kuka saba wa manzo sallallahu alaihi wasallama bayan Allah ya nuna muku abin da kuke so na nasara. Minkum man yuridu dunya, daga cikin ku akwai wanda duniya yake nufi, wa minkum man yuridu al-akhirah, daga cikin ku kuma akwai wanda lahira yake nufi. Thumma sarafakum anhum, sannan Allah ya kautar da ku kuka bar su, liyabtaliyakum, dan ya jarrabe ku, wala qad afa ankum, kuma lalle haƙiƙa Allah ya muku afuwa, ya yafe muku. Wallahu dhu fadlin 'ala almu'minin, Allah ma abocin falala ne ga mu'minai. Anan Ubangiji subhanahu wata'ala yana tuna musu alkawarin da ya musu, bala in tattaqu wa tasbiru wa ya'tukum min fawrihim hadha, bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidkum rabbukum bi 5000 min almala'ikati musawwimin. A baya idan ba a manta ba, Allah mun karanta wani alkawari da Allah ya musu, bala in tattaqu wa tasbiru, in kuka yi taqwa, in tasbiru wa tattaqu, in kuka yi haƙuri kuka yi taqwa, wa ya'tukum min fawrihim hadha, suka zo muku a daidai wannan lokacin, yumdidkum rabbukum bi 5000, Ubangiji zai taimaka muku, zai kawo muku agajin mala'iku 5,000. Allah subhanahu wata'ala ya musu alkawari na cewa idan suka yi taƙawa, suka yi haƙuri, waɗannan sharuɗa guda biyu Ubangiji ya kafa musu. Suka yi taƙawa, Shine suka kiyaye dokokin Ubangiji, sannan kuma suka yi haƙuri, suka jajirce akan duk abin da zai fuskanta, ba su ja da baya ba. To Allah ya musu alkawarin ba su taimako. To Ubangiji ya cika musu wannan alkawarin a farkon al'amari a yaƙin Uhud. Tunda daman ya yi musu alkawarin wannan ne, in tattaqu wa tasbiru. Ko? In tasbiru wa tattaqu. To yayin da suka saki wannan sharaɗin, sai Ubangiji subhanahu wata'ala shi ma ya fasa cika musu alkawarin da a farkon al'amari ya cika musu alkawari. Shi yasa ce wala qad sadaqakumullahu wa'adahu. Kuma lalle tabbas Allah ya cika muku alkawarinsa. A sababin saukar waɗannan ayoyi, kamar yadda Imam Bukhari ya ruwaito daga Al-Bara ibn Azib radiyallahu ta'ala anhu. Al-Bara ibn Azib yake ba labarin abin da ya faru. Yace laqila al-mushrikeena yawma idhin, a ranar yaƙin Uhud mun haɗu mu da mushrikai, mun haɗu da su. Wa ajlasa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam jayshan min ar-rumat. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsayar da wasu daga cikin maharba akan wani dutse. Wa amara alaihim Abdullahi ibn Jubair, ya shugabantar musu da ɗaya daga cikin sahabbansa mai suna Abdullahi ibn Jubair. Wa qala, annabi ya ce da su, la tabrahu, kada ku bar wurin nan, kada ku sake ku bar wannan wuri. In ra'aytumuna zaharna alaihim fala tabrahu, ko da kun ga mun yi nasara, annabi ya ce kar ku bar wannan wuri. Wa in ra'aytumuhum zaharu alaina fala tu'inunana, idan kuma su kuka ga sun yi nasara akan mu, suna bin mu da kisa, to kar ku sauko ku ce za ku taimaka mana, ku ci gaba da tsayuwa a wannan gurin da na tsayar da ku. A wata ruwayar annabi ya ce da su, wa in ra'aytumuna takhtifuna at-tayru fala tabrahu makanakum hadha hatta ursila ilaykum. Ko da ganin mu kuka yi tsuntsaye na wabce mu, suna gunduwa gunduwa da mu, suna kace kace da mu, suna galgala mu, to kada ku bar wannan gurin sai na aiko muku da sako cewa ku bari. Wa in ra'aytumuna hazamna alqawma wa awta'nahum, kuma koda za ku ga mun karya waɗannan abokan gaban namu, muna tattaka su da kafafuwanmu, fala tabrahu hatta ursila ilaykum, to kada ku bar wannan gurin har sai na aiko muku da sako cewa ku bari. Kaga irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su umarni, umarni wanda yake karara, ba buƙatar tawili. Duk irin yadda za ku ga abu ya canza, ko mun yi nasara ko an yi nasara akan mu, ku zauna har sai na aiko muku da saƙo cewa ku bar gurin. Albara ibn Azib yake cewa falamma laqinahum, yayin da muka yi karan batta da mushrikai, harabu, a karan farko sai suka juya a guje, kowa ya ranta a nakari. Yace hatta ra'aytu an-nisaa yashtadidna fil jabal, har daga mata da yake sun zo da mata, su mushrikai na Larabawa sun taho yaƙin da mata wai saboda kar su gudu. Mutum yana ganin matarsa a bayansa yana mata kuri, shi jarumi ne, to gata gashi gata, saboda haka kaga ba zai gudu ba, in ya gudu kuma za a kama matarsa ta zama baiwa, saboda haka zai tsaya yayi yaƙi har ya mutu, musamman Larabawa na wancan lokacin, ba na yanzu ba. To saboda haka ya ce har sai da daga mata da kansu sun fita a guje suna hawan duwatsu, rafa'na an suqihinna, sun ɗage mayafinsu ko kuma abin da rigunansu, ana ganin ƙaurinsu saboda gudu. Qad badat khalakhiluhunna, wato mundayensu da suka yi ado da su duk sun fito fili ana gani. To shine fa akhadhu yaquluna, sai su waɗannan maharba waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaɓa su 50, ya ce su tsaya kan wannan ɗan ƙaramin dutsen, kasubar dutsen, duk irin abin da ya faru kasubar wannan wuri. Sai suka fara cewa alganimatal ganima, a je a kwashi ganima, a je a kwashi ganima. Sai shi shugabansu Abdullahi bin Jubair sai ya ce ahida ilayya nabiyyu sallallahu alaihi wasallam Allah tabrahu, annabi fa yayi magana, ya bani doka, ya bani umarni cewa kada ku bar wannan wuri. A wata ruwayar sai mutanansa, shi Abdullahi bin Jubair, sai cewa suka yi alghanimata ay qaum, alghanima, jama'a ganima, jama'a ana ibar ganima, zahara ashabukum fama tantazirun, ‘yan uwanku sun yi nasara, me kuke jira kuma za ku ta tsayuwa a nan, tsayuwar me kuke yi, gashi can ana ta iban ganima. Sai Abdullahi ibn Jubair ya ce anasitum, har kun manta ne, Anasitum ma qala lakum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama? Kun manta abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya muku? Qalu, sai suka ce, wallahi lanatiyanna an-nasa falanusibanna min al-ghanima. Sai suka ce wallahi sai mu ma mun je mun kwashi ganima, ba za a kwashi ganima babu mu ba. Fa abau, sai suka kiyarda su bi maganarsa. Falamma abau surifat wujuhuhum, ana suna kin wannan sai Allah subhanahu wataala ya canza akalar yaƙin. Saboda haka sai Allah ya juyo da waɗancan da suke gudu sai suka yi wo kansu, su kuma waɗannan da suka bar wannan guri, Khalid ibn al-Walid lokacin bai musulunta ba, da shi da Ikrima ibn Abi Jahl suna baya daman da ƴan da sojojinsu suna dako, suna ga waɗannan mutane wajen guda 40 sun bar guri, sai mutum 10 suka yi saura, da shi shugaban da wasu mutum 9 da suka ji maganarsa. Kawai suna tafiya sai kuma su suka biyo suka yi hawa wannan daman ɗan dutse ne baya da tsawo, suka hawo suka kakkashe waɗannan tara ɗin goman gaba ɗaya har da shugaban nasu. Sannan sai kawai musulmi suna bin waɗannan sai suka fara jin harbi ta baya da sara ta baya. Saboda kai kana gudu ka shagala kana kwasar ganima, sai kawai ka ji an sare ka ta baya. Saboda haka sai suka ruɗe, ba su san da su ba. Su kuma waɗancan da suka cewa musulmi fa sun ruɗe, sarar saki, sai suka juyo, sai suka yi musu ƙofar rago, sai suka ritsa su. To nan fa abu ya rincaɓe. To shi ne yake cewa falamma atawhum surifat wujuhuhum fa aqbalu munhazimi. Yayin da suka zo sai Allah ya juyar da fuskar waɗancan, da haka sai ya dawo kuma yaƙi ya dawo kansu. Fa zaka idh yad'uhum ar-rasul fi ukhrahum. Anan dai Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin ƴan tsirarin da suka rage tare da shi, yana kiran waɗancan su dawo, su dawo, su dawo, tunda duk an riga an bazama. Falam yabqa ma'a annabi sallallahu alaihi wasallama ghayru 12 rajulan. Ba wanda suka yi saura tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin sahabbansa sai mutum 12. Fa asabu minna 70. Sai haka kafirai suka kashe mana, mushrikai suka kashe mana mutum 70. Wa kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu asabu min al-mushrikeen yawm Badr 40 wa 100, 70 asiran wa 70 qatilan. A yaƙin Badar Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa sun ainihin wato jiwa wato kafiran Makka mushrikai mutum 70, sun kashe 70, sun kama 70. To amma a nan abin sai ya juye musu. Wa ashrafa Abu Sufyan, Abu Sufyan sai ya hau kan tudu, kan dutse, sai yake tambaya bayan abubuwa sun rincaɓe an kakkashe na kashewa. Sai Abu Sufyan ya hau saman dutse sai yake cewa afil qaumi Muhammad, cikin mutanen da suka yi saura akwai Muhammadu? Fa qala, sai Annabi ya ce la tujibuhu, kakku an sa masa, ku shiru. Fa qala, sai ya ce afil qaumi ibn Abi Quhafa, akwai dan Abu Quhafa, yana nufin sayyidina Abubakar. Annabi ya ce kakku an sa masa. Sai ya ce afil qaumi ibn al-Khattab, akwai Umar dan Khattab a cikin ku da yayi saura? Annabi ya ce kakku an sa masa. Wannan yana nuna maka waɗannan Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗannan mutane guda biyu su kafirai suke jin dama a lokacin, su ne suke riƙe da tafiyar ta addinin musulunci. Faƙala, sai Abu Sufyan ya ce inna haula qutilu, waɗannan ɗin nan da an kashe su, an kashe Annabi, an kashe Abubakar, an kashe Umar. Falau kanu ahya la ajabu, da suna nan dare ba za su shiru ba, wallahi da sai sun an samu, tunda ku ji shiru duk mun kashe su. Falam yamlik Umar nafsahu, Umar sai kasa daurewa, Umar sai kasa daurewa. Faqala kadhabta ya adu wallah, kai babban makiyin Allah, ƙarya kake yi. Abqa Allahu alayka ma yukhzika, Allah ya wanzar maka, ya bar maka waɗannan da za su ci gaba da wulaƙanta ka, za su ci gaba da tozarta ka. Abu Sufyan sai ya ce u'lu Hubal, wato Hubal ka ƙara ɗaukaka, yana nufin gunkinsa da suke bautawa Hubal. Shi Allah, Hubal ka ƙara ɗaukaka. Sai Annabi ya ce ajibuhu, ko an sa masa. A nan ya taɓa Ubangiji. Da can Annabi ya taɓa Abubakar, an ce ku ƙyale shi, amma da ya taɓo Ubangiji sai ya ce to ko an sa masa. Faqalu ma naqulu, sai sahabbai suka ce me za mu ce masa?
Sai ce qulu Allahu a'la wa ajal. Allah shine mafi ɗaukaka kuma shine mafi girma. Saboda haka sai suka faɗa. Sai ya ce da su, Abu Sufyan sai ya ce lana al-Uzza wala Uzza lakum. Muna da Uzza, ba ku da Uzza. Wani gunkin banza suna da Uzza. Wai muna da Uzza, ba ku da Uzza. Sai Annabi ce ku ansa masa. Suka ce me za mu ce? Ce ku ce Allahu maulana wala maula lakum. Muna da Allah shine majibincin mu, ko ba ku da majibinci. Sai Abu Sufyan ya ce yawmun bi yawmi Badar. Mun rama abin da kuka yi mana a yaƙin Badar. Wal harbu sijal, yaƙi daman juyi juyi ne, wato yanzu mun ɗau fansa. Wa tajiduna muslatan lam amur biha wa lam tasumi. Za ku ga cikin wanda aka kashe muku an daddatsa wasu, wani an yanke kunnensa, wani an yanke hancinsa, wani an yanke hannunsa. Ya ce ni dai ba ni na sa su, ba ni na ce a yi ba, amma kuma ban yi baƙin ciki ba. Shi ni ba ni na ce a gutsutsura muku gawarku ba, amma kuma da aka yi ni ban damu ba. Wannan shine abin da Allah subhanahu wataala yake tuna musu. Ce wala qad sadaqakumullahu wa'adahu. Allah ya cika muku alkawarinsa da gaske. Iz tahussunahum bi iznihi, yayin da kuke bin su kuna karkashe su, kuna karkashe su da yawa. Alhassu shine alqatlu dhari, kisa, kuna ta karkashe su bi iznihi, da izininsa. Saboda alkawarin da Allah yayi na nasara, inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Wannan alkawari da Allah yayi na cewa zai ba wa manzanninsa nasara ya bayar. Kana haqqan alaina nasrul mu'minin, ce Allah ya ce haƙƙi ne mu taimaki mu'minai mu ba su nasara, to nan ma ya ba su. Babu wanda ya kai Allah cika alkawari. Wa man awfa bi ahdihi min Allah, wa yafi Allah cika alkawarinsa? Babu shi. Wa'adallahi la yukhlifu Allahu wa'dahu. Kawarin Allah ne da Allah baya canza alkawarinsa. Saboda ya cika muku alkawarin da yayi da cewa zai taimaka muku. Iz tahussunahum bi iznihi, yayin da kuke bin su kuna karkashe su da izininsa, da izininsa, al-iznu shar'i wal iznu al-kauni al-qadari. Allah subhanahu wataala ya ba ku izini daman in tunda ana yaƙar ku, ku tashi ku kare kanku. Uzina lil yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Haka daman Ubangiji ya muku izini, wannan shine al-iznu shar'i. To da izininsa na shari'a, sannan da izininsa na kaddara, shi ya ga dama hakan ta faru kuma hakan ta faru. Saboda haka suka kashe mutum 19 ko kuma 17 bisa saɓanin ruwaya a farkon lamari. A daidai wannan lokacin mushrikai sun juya a guje suna ta gudu, mazansu da matansu, suna neman tsira, saboda Allah ya ba wa mu'minai nasara a daidai karan farko. Hatta idza fashiltum, har sai da kuka yi rauni, rauni ya same ku, kuka fara tunanin cewa shikenan ai an gama yaƙi, nasara ta samu. Sannan wata naza'atun fil amri, kuka yi jayayya cikin umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallama na cewa da yayi ma waɗannan mutane 50, ku tsaya a wannan wuri, kar ku sake ku bar wannan wuri, komai ya faru kar ku yadda ku sauka daga wannan wuri. Kuka zo kuna jayayya, shugabanku yana cewa ku bi umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku kuma kuna ganin cewa tunda dai har an yi nasara, yaƙi ya zo ƙarshe, me zai sa ba za ku kwashi ganima ba? Wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun, kuka saba wa Allah da umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan Allah ya nuna muku abin da kuke so na nasara, wanda wannan shine saban da yafi kowanne bayan ni'ima ka saba wa Allah. Saba wa Allah sabo ne, amma saban da yafi muni bayan Allah ya yi maka ni'ima, ya kyautata maka, daidai lokacin da ya kyautata maka sai ka saba masa. Shi yasa ya ce wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbuna, bayan Allah ya nuna muku abin da kuke so na nasara, to amma kuma sai kuka saba masa. Anan Allah yana magana da arrumat ne, wato su waɗannan maharba guda 50 da aka samu guda 40 sun saba daga cikin wannan umarni.
A lokaci yayi, dole za mu datse karatun a nan. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.